Wannan na je na samu wasu masu sai da mota. Ce musu na son mota zan saya. Sai suka ce to suna da wata sakan. Bari su sa a kawo. So aka kawo, muka jira aka kawo mota, sai na ci ina da wani aboki a Hotoro. Sai muka je wurin shi, muka yi already mun je ma ba mu same shi ba. Sai ɗayan ya ce bari ya sallah. Sai ban mun makullin mota. To already abun nan kuma okay, sai ban makullin mota a hannuna. Ni kuma sai ce bari hau motar, sai na fita da shi. Daga nan kawai sai na tafi da shi.
Yanzu wancan dama tare kuke da shi?
Eh, na san shi sosai.
A shi dama haka kuka shirya don planning ɗin ka gudu da motar?
Mun shirya kan shi.
Ok. So bayan nan, ba wannan bare bari karo na farko. Wace dabara ne kake yi wajen bada wannan kuɗaɗe? Wajen shirye-shiryen kuɗi da kake na omo, dan ba mu yaya kake yi ne?
Ya, akwai omo da nake sayi guda uku, sai in sa sa Sai in sa sa a ambilon haka.
Eh, ka dan bada bayanin. A envelope sai ka yi su kaman kuɗi. To addu'o'i ne, dan an ce mun kai mai addu'a ne sosai. Addu'o'i kake yi ne ko ya kake yi? Ko kana da wani sihiri ne wanda in ka ba mutum omo zai ɗauka daloli ne ka bashi shikenan?
To dai ba abin da ba yiwuwa, ranka dai.
Eh, to ya kake, zaka dan ba mu labari ne tunda kaga ai yanzu Allah ne ya kama ka ko?
A jaka nake sa su kawai sai in
Yau to tunda ta faru ta faru. Ya kake yi?
Eh, haka nake, sai in tighten ɗin su kaman guda shida ko bakwai.
Eh, sai ka dan ba mu labari da kanka, ni na
Sai in sa su a jaka. Sai mu je ko mu tare keke mu hau drop, sai mu je sai mu ba mai shi harkan mota.
Mai harkan mota ya aje muku, zai ɗauka kaman kuɗi Sai je.
ne. Sai ya sa a motar su.
To ita wannan motar ga ta ba ma kalar ta ba kenan. Ya kai?
Eh, kamar dai na ce maka mun je da wanda su masu mota
A ka faɗi yadda kai ne, ya aka kalar ta ta canza?
Eh, akwai mai yin fenti.
Ok, shi dama mai yin fentin naka ne dama, shi ya san cewa kawai.
Muna tare da shi.
A shi ma ɓarawon motar ne?
Eh, yana fenti, yana harkan mota shi ma.
A'a, ba wai harkar mota ba, ka san kalma ɗaya zuwa biyu. Shin kaga kai yanzu ai dai mu abin da muka sani, kamu na farko da muka yi maka hidimar mota ce, ko ba haka bane? Akalla daga shekarunka nawa kana wannan sana'a ta zamba cikin aminci da satan mota?
Gaskiya ba zan wuce shekara 3 zuwa 4 ba gaba ɗaya.
A'a, kai A'a, ba wai kar farkon case ba, ai akwai wanda kai ka tuba ko?
Ai da farkon case ɗin. A ai ci din ne dai da karaya na samu, jinyar da na yi zuwa tsawon daga shekara ɗaya.
Da kai jinya ce dai ta sanya ka ɗan ba'a. To bayan ka ɗan ji ka ɗan samu sauƙi shine ka farfado.
Na fito ban da kuɗi shine na zo.
Sai ka ɗan abin ka. Sai ka nemi inda za ka ɗan makale. To kamar motoci nawa kai ɗiba cikin wannan shekarun?
Eh, an yi Gaskiya na ɗan mun manta gaskiya.
Ko ba su irguwa? Suna da ɗan yawa. To wanda za ka ɗan iya tunawa za su kai kamar guda nawa, akalla 20 ko 50?
10 ne gaba ɗaya wanda aka yi rikoba ɗinsu gaba ɗaya nan.
To kaga misali in an iya samun kamar motoci 10 a hannunka. Mutane da ka jefa so nawa kana zuwa gidan yari?
Eh to lalura dai takan fito da ni, amma yawanci ba na gama rashin lafiya ne ke kama ni a gidan.
Ok, sai a
Sai a ce to.
Ko dai kamar yadda mutane suke maka lakabi da mai sihiri, ko shi sanya
Lalura ce saboda ina da asma haka da kuma irin hawan jini haka wani lokacin ya tasan mu, so shine ne kawai.